Ƙungiyar Tinubu People Network reshen jihar Katsina ta gana da ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a tutar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda. A ranar Alhamis 4 ga watan 8 shekara ta 2022, ƙungiyar ta ziyarci ɗan takara a ofishin yaƙin neman zaɓen shi da ke cikin garin Katsina. Da yake gabatar da jawabi, shugaban ƙungiyar na jihar, Honorable Aliyu Mamman Dutsen ya ce wannan ƙungiyar tana goyon bayan ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jagaba, kuma tana da structure tun daga matakin.
Wannan ƙungiya ta Tinubu People Network ta kawo ma wannan ziyara ne bisa ga mahimmancin kada kuma kasancewa ƙarfin takarar gwamnan ku kuma gwamnan ku ke jiran gado insha Allah. Wannan ƙungiya da girma gwamna ta Tinubu People Network ƙungiya ce wadda ta duka ƙasa ce baki ɗaya. Akwai ta daga mataki na national, akwai mata mataki na zone, akwai ta mataki na jihohi, akwai ta mataki na zone na jihohi, akwai ta mataki na ƙananan hukumomi, kuma mataki na. Saboda haka ina da tabbatar ma da girma gwamna, insha Allah wannan ƙungiyar ta Tinubu People Network, dan da gan mu nan tsaye gaban ka, haka muke tsaye gaban al'umma, muna gaya musu mahimmancin zaɓen ka ya zama gwamnan mun jihar Katsina domin samun zaman lafiya da kuma kasancewa ka na duk kuɗin amana.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan takarar gwamna Dr. Dikko Umar Radda ya nuna jin daɗinsa da kuma godiyarsa bisa wannan ziyara, tare da kuma da ba su tabbacin insha Allah zai yi ƙoƙari wajen ganin an inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina idan Allah ya bashi nasarar lashe zaɓe shekara ta 2023. Taron ya samu halartar Honorable Jabiru Tsauri, sai Honorable Lawal Zubairu Fardami da sauran shugabannin ƙungiyar. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.